Riga an yi imani, to haram ne a samu mutum suna na fasikanci. Amma duk sunan da ba wata kalma ta fasikanci a cikin shi, to babu laifi a sama mutum shi. Dama shi babban saƙon da ake so a isar ga suna, saboda a bambance al'umma, duk sanda ake so a yi magana kan wane a gane da shi ake, ko kana neman shi ko kana so ka ba da labari a kan shi. Dan bai yiwa ka zo kawai kana neman man Salihu ka ce mutum nake nema. Dole a ce to mutum kamar ya ka ce mutum, mutum, mutum. Dole. Amma yanzu ko da Salihu Salihu ne wurin nan, to in na zo na ce Salihu Arama nake nema, an san wanda za a kai ne. In na ce Salihu Abdurra'u nake nema, an san wurin da za a kai ne. In aka ce Salihu Babarbare ake nema, an san wurin da za a kai ne. Haka sai na zo makarantar nan, in ma mutane aka ce wannan Kabir ne, to da na ce Kabir ɗan lafiya nake so, an san wurin wanda za a kai ni. In aka ce Kabir wa kuma, Kabir ɗan Ruma ko shi ma an san wurin da za a kai ni. Ko Kabir mai shago ko mai menene, duk dai wanda ake so, ana son saƙo ya isa a gane wanda ake magana kan shi. Asali dalilin suna kenan. Ai musulunci ya zo ya tadda mutane da dama da sunan nakinsu, amma ba a canza masu sunaye ba da aka ga sunansu bai da alamar fasikanci a ciki. Saboda haka a yanzu haka in ka musulunta ya zama kana da suna kuma sunanka ba fasikanci a ciki, daidai ne a ban ma sunanka, ba lalle sai an canza ma ba. Sai dai in kana ra'ayin a canza ma zuwa kaza in kai musulunta kai. Ina fata an fahimta. Don haka bi'sal ismul fusuqu ba'dal imani. Sannan kuma bayan suna Allah ya yarda da laƙabi. Mugun laƙabi ke ba a so. Wala tanabazu.
Wala tanabazu bil alqab.
Kak ku riƙa jifan junanku da mugun laƙabi. Saboda haka bayan suna ma an yarda da laƙabi ashe. An gane? Saboda haka ana iya cewa Alhaji Abu ɗan Batsari. Kaga ita kalmar ta ba da ma'anar mi? Ta ba da ma'anar laƙabi, ko da akwai wani Alhaji Abu. Kila akwai Alhaji Abu da yawa, wani Alhaji Abu, wani Alhaji, tun aka ce ɗan Batsari, to an san da wanda ake. A in aka zo aka ce malaiha, malaiha, ana iya ce a'a, na masussuka. Kaga ko da malaihayan 10 ne, an waro wanda ake magana kan shi. Ina fata an fahimta. Wani zai iya yin wani abun arziki ko abun sharri, za a faɗi ga rediyo kila yayi wani sharri. In aka ce wane ne, to an raba muku hankali. Amma in yana da laƙabi fa, ko ba gane ba? Sai aka ce Sambo ya yi laifi, kila kai nan Sambo sunanka, amma da an ce da suƙi, an san kai ko Sambo ne, to kai an hidda ka. To don haka da laƙabi da suna duk Allah ya yarda da su, amma kada a sa na fasikanci. Ina fata an fahimta. Kamar misali, in mugun laƙabi ne, kamar ka sa ma kanka wane mugu misali. Ko wane arne, ko wane shaiɗan, ko wani abu da wanda ba mutunci cikin shi. Yau wato wannan duk Allah ya hana. Ina fata an fahimta. Don haka ci gaba.
Tambayar ta gaba ta ce, malam, wani ne zai ƙara aure, yana da mata ɗaya. To ita kuma matar ba ta son ya ƙara auren nan. Har ma sai shaiɗan ya shiga cikin lamarin, 'yan ziga suka ziga ta, ta yi alwashin za ta doki waccan mata wadda zai aura. To me hukuncinta?
A'a, to ai yanzu na farko dama cin amana ne a wurin mata in ka ƙara aure. To shi kuma wannan cin amana gadon shi aka yi. Haƙuri za su yi. Kai dai abin da ba a so, kada a same ka ka zama azzalumi dalilin wata ka wulaƙanta wadda ka aura. Kuma irin yanzu 'yan matan da ke akwai ƙasan nan, wallahi azimi, wajibi ne ma duk wanda ba uzurin karatu yake yi ba, ya yi ƙoƙari ya rarrage. Ina fata an fahimta. Yanzu ke da kike da 'ya'ya uku mata ko huɗu ko biyar, in aka ce duk wanda ke da guda bai ƙarawa, ke yaushe za ki sai da naki?
Kuma ke idan wani mai mata ya zo zai auri ɗaya ki, kin yadda ke ba da, amma in kina da ɗiya tana aure kuma baki so a ƙaro mata wata, akwai son rai kenan. Yanzu a haka ana auren biyun, ana auren uku, ana auren huɗu. Don Allah don Annabi ka bincika ka ga tarin 'yan mata da jawaru da ke Dutsin-Ma kaɗai. Ban ce ka je Batsari ko Kurfi ko wani wuri ba. Zalla a tara 'yan mata da jawarawa da ke Dutsin-Ma. Bayan wa wasu na auren biyu, wasu to a batta yadda kuke son a yi. Duk mai biyu ya saki guda, mai uku ya saki biyu, mai huɗu ya saki uku, a haɗe su da sauran 'yan mata da jawarawan da ke akwai nan garin mu ga yawansu. A batta a biya muku bukatun naku. To ana rarragewa ma ya aka ƙare. Yanzu in aka ce duk mai ɗaya ya tsaya da ɗaya kai ya ƙara, wallahi ɗiyan nan taki sai ta yi nauyin kasuwa. Dole sai an sha lahaula. To saboda haka na farko haƙuri za ki yi kamar yadda Allah ya ba mazan dama ya ce fankihu ma
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
Zalika.
Zalika adna alla ta'ulu.
Kuma sannan duk wanda ke so gidan shi ya zanna lafiya, ya zama kana da ƙa'ida, ka yadda cewa matarka ta riƙa mu'amala da mata na kirki gwargwado. Duk wanda ka kula tantiriya ce, in kai mata doka ta zuwa gidanka ma baka yi laifi ba, saboda gidanka yana zanne lahiya. Wata tantiriya tana iya shiga ta gurɓata ma gidan. Tana iya yiwa lokacin mata ta ma aminta, ka ma gamsar da ita. Kasan namiji da tsari, in zai ƙara aure zai ce tsakani ga Allah ba zan yi auren nan ba ne saboda in ci maki mutunci, ban da niyyar wulakantar da ke ko dan darajar iyayenki yadda muke zanne lafiya. Wannan abu dan dai Allah ya riga ya shar'anta, ko ba kana ba. To kila ka gama tsara ta ba komi da komi hatta yadda baiwa Allah hatta yadda. To wata munahuka tana shigowa gidan awa ɗaya ta warware duk saƙar da kai. Duk abin da ka rufe ta tone shi, ta farke mana. Saboda haka wajibi ne gidanka in ka ɗauki mataki don ka zanna lafiya, wannan babu laifi. Don batun da ake yanzu, kan ka ga mace ta ƙi abu so guda don karan kanta, an samu mazuga wuri 10. Saboda wannan ta yi ziga, wannan ta ƙare, tun ba ta yadda ba har ta yadda. Kuma wata wadda za ta yi mata ziga ma kila tsohuwa ce wadda tana ganin ta yi ta sanin duniya, sai ta ce wallahi mu muka gajiya muka ga yau, tsakani ga Allah namiji ba dan goyo ba ne, ki tashi tsaye, kin ji na gaya maki, ki zanna nan ke sakarai. Eh, ce kuma wallahi waccan da za a auro tsakani da Allah an ce uwarta ba zanne take ba. To a duniya in ba gurguwa ba ce za a ce zanne take, tana tashi mana. Ta yaya?
To sai wata tambaya. Wannan mai tambayar ta ce, malam, mene ne matsayin mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam?
To matsayin shi ba musulmi ba ne, na ɗaya kenan. Sannan kuma yana daga cikin tambayoyin da baka da alaƙa da su, ba za su taimake ka ga addinin ka ba kuma ba za su rage ka ba. Na farko, Annabi Ibrahim ya zo a matsayin shi na manzo, kuma ya fito tsatso na wanda ba musulmi ba. Har ya roƙi Allah ya ce to Allah wala tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Allah ya gaya wa Annabi Ibrahim ya ce mashi to ranar kiyama kasancewa ka kai ɗa ne ga Azara, wannan ba zai amfani Azara komi ba. Kuma Allah ya ɗauko ƙissa Azara, ya ɗauko ƙissa Annabi Nuhu, ya ɗauko ƙissa Annabi Ludu, duka don ta zama wa'azi ga al'ummar duniya, don kada ka ce in ka je lahira ai kana da wane. Dalilin ƙissa kenan Ba so ake a ci ma Annabi Ibrahim mutunci ba, a'a, asalin kissai dan kada dan kana da wane ka kidagewa ka yi aiki. Saba bainahum yawma izin wala yatasaaluna. Ko fa idza nufika fi suri ne, fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaaluna, suratul mu'minun kenan. Allah na ba mu wannan kisa, yace in an yi busa kiyama, yace to babu dangantaka ran nan. Shi yasa Allah ya kawo mana kissar Ibrahim da Azara dan kada in kana da wani ɗa mai imani kai zaton zai taimake ka lahira. Wannan shine asalin dalilin kissar. Ina fata an fahimta. To ci gaba.
Tambayar ta gaba ta ce, malam, ni ce ban yadda da komai ba sai Alƙur'ani.
Na'am.
Ban yadda da wani littafi ba sai Alƙur'ani.
Na'am.
To an ce mani ni yar Kala Kato ce. Ta ce to ya ma'anar wannan kalmai?
To wannan kalmai na farko makiya ne suke yin ta. Na farko shi dai ƙur'ani na Allah ne, duk ko sabon musulmi ya san haka. Ko Kirista in aka tambaye shi mai littafin musulmi, ƙur'ani ya sani. Su ƙawa'idi da aka zare wannan duk kai kasan da su. To na farko Alƙur'ani na Allah ne, wa aka ba ya kawo shi? Annabi Muhammad. To abubuwan nan guda uku su ne musulunci: Allah, Annabi, Alƙur'ani. To ciki ina ƙato? Abubuwan nan guda uku musu muka dogara, kuma su ne musulunci. Abin da ya sa abin ya zama uku, saboda shi Allah shi ya aiko ƙur'ani, kuma shi aka aiko shi, kuma Annabi Muhammad shi aka kawo mawa. Ga mai aike, ga abin da ya aiko, ga wanda aka kawo ma aike. Shi sa abin ya zama uku ai. Shi sa a wani karatu da muka yi Nijar, taken shi shika-shikan musulunci guda uku. Kaza an ce shika-shikan musulunci biyar ne ko? Ƙarya ne, uku ne. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nuri allazi anzalna, ya ƙare. Su kenan. Kuma abin da suka waɗi shika-shikan musuluncin ciki ba su haɗu aure ba. A'a, akwai sallah. Cikin dai shika-shikan musuluncin ba a haɗi bin uwa da uba ba. Kaji ba, ba bin uwa da uba cikin shika-shikan musuluncin da suka faɗi su. Kuma ɗungurin ba aure, kowa da matar shi cikinsu. To shi shiken musulunci na farko Allah, na biyu Annabi, na uku ƙur'ani. Saboda haka cikin ayoyin ƙur'ani ba dama ka ware ta sallah da ta hajji da ta zakka kawai ka ce su ne shika-shikai. In ka ta aya ɗaya kai kafiri ne. Don haka kowace aya shi shike ce, sai ka game ƙur'anin duka ya zama shi shike ɗaya. Sai ka ɗauko annabin da ya kawo ƙur'ani ya zama shi shike guda. Sai ka ɗauko mai ɗungurum, shine Allah wanda ya aiko ƙur'anin. Shi kenan shika-shikan sun ƙare. Fa aminu billahi wa rasulihi wan nurin lazi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Saboda haka Allah da Annabi da Alƙur'ani ciki, duk wanda ya ce Kala Kato to ya gaya mana ƙaton nan a ciki. Mu a wurin mu ɗan Kala Kato kafiri ne, ɗan tatsi ne arne ne, ɗan izala mushriki, ɗan ɗariƙawawa, ɗan shi'a bigi bagiro. Karanta mana tambaya gaba mana, mu musulmi ne. Na'am.
Tambayar ta ta gaba ita ce ta uku. Ta ce ina hukuncin wanda ya yi laifi ya tuba kuma ya ƙara yi ya tuba ya ƙara yi har karo na uku, mene ne hukuncinsa?
To na farko abinda Allah yake so, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan.
Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, tubu ila Allahi, ku tuba ga Allah, taubatan tuba, nasuhan wadda ake maku nasiha akan ta, wadda in kun yi shi kenan. Tubar da ake so a yi kamar irin yadda ake tatso nono daga wurin dabba. Idan aka zo ga saniya aka tatso nono, bayan ka cika ƙwarya kana iya cewa kai na ma fasa, bari mai da shi. Yana mai duwa. To in kuka taruwa Kuka dage ku ce bari dai mu maida shi, ko kun kai uku? Yanda ya hito ya hito kenan ko? To haka ake so ka yi tuba. In ka tuba daga laihi ya zama baka ƙara laihin. Domin duk wanda bai tuba ga laihi ba, kamar wanda aka yi muƙabalan nan da shi, ya ce shi kawai in dai kai laihi, in dai ba shirka ba ne, kowane irin laihi ne, ko baka tuba ba Allah zai yafe maka. Shi kuma Allah ce a'a, in dai gafara ce to sai wanda ya tuba. Wa inni la ghaffarun liman
Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa ihtada.
Allah ce wa inni la ghaffarun, ni mai gafara ne, amma liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai, sun mahata da sannan ya shiryu. Saboda haka idan mutum ya tuba, zunubin nan nashi kuma yubaddilullahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahiman. Kurin wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Saboda haka in mutum ya tuba, Allah zai canza zunubin ya koma lada. To sai kuma kai laifi ba na barin musulunci kwata-kwata ba, sai kai ka tuba, ka ƙara yi, ka tuba, ka ƙara yi, ka tuba. To babban abin da muke ma nasiha, kai hattara kada Allah ya yi hushi da kai. Idan Allah ya hushi da kai, abin ya yi tsatsa ga ranka, to zai zama kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zai zama abun ya yi tsatsa har ya zama faɗubi'a ala qulubihim fahum la yafqahuna, har ya zama an rufe zuciyarka, khatamallahu ta shiga ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, har ya zama in kai laihin ka bajin tsoro, ka bajin tashin hankali, in kai baka jin komi, to alama ce ta Allah ya hushi da kai. Summan sarafu ta shiga, sarafa Allahu qulubahum bi annahum la qaumun la yafqahuna. Saboda haka idan mutum ya tuba, kai ya sake yin laihi. To amma sai aka samu kuskure yanzu, ka tuba, ka ƙara tuba, ka ƙara tuba, ka ƙara tuba, ka ji wa'azi yanzu, to in ka tuba Allah zai yafe maka. Amma in ɗungurum zuwa ga musulunci ne, ka ce musulunci gaskiya ne, ka dawo ka ce ƙarya ne, ka kafirce, ka ƙara cewa kai ina ga gaskiya ne, ka dawo ka tuba, ka ƙara kuma dawowa ka kafirce, to in kai karo na uku, daga nan ko ka tuba Allah bai so. Innal ladzina amanu summa kafaru.
إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا.
Kaji Allah ya ce innal ladzina amanu, duk waɗanda suka yi imani, summa kafaru, sannan suka kafirce, summa amanu, sannan suka sake yin imani, summa kafaru, sannan suka kafirce, summa zdadu kufran, kuma suka ƙara wani kafircin karo na uku, to lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah ba zai gafarta musu ba kwata kwata, wala liyahdiyahum sabilan, kuma ba zai shiryar da su hanya ta ƙwarai ba, sai wuta. Kaifa yahdillahu qaum
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Kaji shine innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun summa zdadu kufran lam yakun Allah, ya ce mina ne, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi al-qauma zalimin. To ire-iren waɗannan Allah ya ce bai ansa tubarsu. Ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina khalidina fiha. Duk wanda ya tuba ya sake musulunta ya ƙara tuba, to in ya karo na uku, to daga nan kawai ta Malam Alasan Sulaimana Kungo Kadangaru ya ce shagiya ka ci mushe arne. To yaya, akwai wata tambaya?
Tambaya ta gaba. Wannan mai tambaya ya ce, wai malam, idan mutum na da mata huɗu, to daga cikin matan guda huɗu sai ya saki ɗaya, ya halatta a ranar da ya saki ɗayar ya ƙara aure?
Ba a ranar ba ma, nan take in ya rubuta takarda tana ansa, ana iya cewa salati 10 ga annabi. Ita za ta je ta zana ta idda. Saboda haka sai a samu waccan a sa ta wani ɗaki, ita kuma ta zaman ta nan ɗakin nan da take. Namiji bai idda, ko ka a ce to kuma bayan in ya sake ta ciki ya bayyana fa, ya bayyana so 1000. Saboda haka ko an saki ba a ce shi namiji ya yi idda ba, shi namiji bai idda. Babu. Sannan idan akwai zaton gyarawa, Ke ki yi iyakar ƙoƙarin ki mana, ki gyara, ki lallame shi kafin a gama komi, ki shawo kan shi. In kin kai mace, ai waccan ma bayani ta aka yarda da ita, ko ba haka ba? Bayani ta da salo iri-iri har aka gamsu aka yarda za a aure ta. Ke ma ai mace ce, zo ki kamfe din mana a hasa na waccan. To ka gani ga can sarkin yaƙi na bayani, ci gaba.
Tambayarsa ta uku ya ce, idan mutum yana sallah sai ya manta da zama na biyu, yaya sallarsa take?
Zai yi istighfari, daga nan kuma sai ya kiyaye sallah. Hafizu ala salawati, kiyayewa ake da sallah kuma a samu cikakken natsuwa a ciki. Allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah. Saboda haka a lokacin da zaka yi sallah ana son dukkan hankalinka ka tattaro shi, ka maido shi zuwa ga sallar nan. Bai halatta kana sallah ka riƙa tunani tunani ba, har kai ta samun mantuwa cikin sallah. Amma yau da kullum za a iya samun mantuwa matsayinka na ɗan adam, amma ka kiyaye ya zama duk sauran uzurrurruka lokacin da za ka yi sallah ka tattara ka haƙura. Baka ji da aka ce in kun taho sallah ba wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa. Amma ka tada sallah kana cewa to yanzu shinkafa nan kaji an ce ta ƙara dubu dubu. Tun da ka zo sallah roƙo abun sayanta. To yaya?
Sai wata tambaya. Wannan mai tambaya ta ce, malam, kamar mijin da ke ba mace kuɗi ta sau mahaɗin abinci ko kuma abincin kanshi, kuma yana zaune gida baya komi, yaya hukuncinsa yake?
A'a, ya fa da kuɗi. A'a, a'a, saurara ka ji, na gane tambaya. Ba dai ita ta tai da kanta yake nihi ba ko?
Ita ta tai da kanta, shi yana kwance gida.
Haka aka karanta tambayar?
Haka yake.
Mu yi adalci, karanta a hankali a natse.
Gata.
Karanta a hankali a natse. Ai abu da nake so in gano a cikin lamarin, shin shi yana zanne gida sai ya ce mata tashi ki tai ki sawo, ko ya bar kuɗin a ba ɗan aike? Karanta takardar mu je. Akwai irin suka waɗannan mazan?
Kamar mijin da ke ba mace kuɗi ta sau mahaɗin abinci, kamar cefane kenan ko? Ko kuma abincin kanshi, kuma yana zaune gida, to me hukuncin mai yin haka?
Gaskiya ne, abinda take nufi kenan. To saboda haka wannan ragon maza kenan. Kamar yadda Allah ya ce su mata wa ƙarna fi buyutikunna, karanta mana manji.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
Saboda haka abinda aka san mata su zama abokan ɗakunansu, kar su riƙa fita tabarrujal jahiliyyatil ula, hita irin ta jahiliyyar farko. Me ake nufi hita ta jahiliyyar farko? Ya zama mace sadda ta yi niyya kawai za ta tafi, sadda ta yi niyya ta dawo, ba wata doka yadda namiji kawai zai bushi iska ya tahi. To don haka tun da haka ne za ta iya sawo gishiri kenan, in an jima ta koma ta sawo magi, can kuma da maraice ta je ta sawo tattasai. Kenan zai zama inda ta yi niyya canza ta, ya zama ba doka kenan kwata-kwata. Dan ga sayayya ta abinci za ka iya sawo kaza kuma ka ga ba kaza, ka ƙara zuwa ka sawo kaza, saboda haka ba oda kenan. Wannan ba daidai ba ne. Saboda haka tun da har dai ga kuɗin ka samu, matsalar ka ta batun aike ce, to ya kamata in ma almajiri za a samu duk sanda aka taso makaranta ya zo ya yo maka wannan sayayya, ko kuma kai kanka ka hidda ƙiwuya ka yo sayayyar da za a yi sati ba a nema ba, in ma baka iya sayan abin shekara ko ba halin hakan, a sau ko na sati, sai ka zo ka ta kwanciyarka. Ga ƙasan nan ai kwanta ita kwanta. Kuma ya kamata a samu almajiri ko wani ɗan aike wanda za a riƙa sallama, ko wata ‘'yar aike wadda shi almajirin ka ɗauko shi, shi kan shi taimakon juna ne za ku yi. Za ka sallame shi da abinci, shi ma kuma zai zo ya so ma abin da ake buƙata a gida bayan an taso makaranta, kuma sai ka kiyaye da haƙƙin shi na lokacin karatu.
An kawo shi makaranta, saboda haka karatu ya zo yi, don haka sai ya zama duk aikin da za a can me shi a yi aike guda. Kada ya sawo albasa ya dawo a ce sawo alaihu, in ya dawo a ce sawo kananzir, in ya dawo a ce je ka sawo omo, in ya dawo a ce share wuri, in ya dawo a ce kai shara. To yaushe zai ce karatu? Kaga ba lokaci kenan. Saboda haka ba daidai ba ne ya zama dai ka san kamma iyalin ka ragama cewa kawai ta je inda take so, don wannan abin sunan shi kenan, ta je inda take so, ba daidai ba ne. Na'am.
To tambayar tasa in tata guda uku ce. Bari a haɗa biyan baki ɗaya. Kuma ta ce Allah gafarta malam, shi wannan mutum matansa guda biyu ne, idan suna faɗa baya raba su, sai ya ce kowace ta iya ƙarfinta. Baya ga wannan kuma idan yana da kuɗi, ɗayar ba ta sanin yana da kuɗi, sai dai ita ɗaya ke sanin yana da kuɗi.
To ya aka yi ta san cewa waccan tana sani? Ina fata an fahimta. Sannan na farko da aka ce idan ana faɗa, dama Bahaushe ce wanda ya raba faɗa bai kallo ba. To na farko ba daidai ba ne, a matsayin ka kai fa jagora ne, shi mai gida sarki ne a cikin gidan shi, saboda haka shi ya kamata duk wata ƙura da za ta saso a gidan nan shi zai ruwa ya tsaki ya kashe wannan ƙure. To amma sai ya zo yana cewa kowace ta iyaka ƙoƙarinta, to in guda ta kwakwale mota ido fa kuma gabanka. Wannan yana daga cikin wanda Allah ya ce mace ɗaya, fa in khiftum alla
ta'dilu alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum.
Wannan Qur'ani ya hana shi yin mata biyu. Fa in khiftum, in kun ji tsoron Allah ta'dilu, ba ku iya yin adalci, fa wahidatan talin tal, mace ɗaya wannan ta kamace shi ko ya gyara. Me ne ma tambayar ƙarshen cewa in guda in tana da kuɗi guda, wannan zargi ne. Wannan zargi ne, bai hukuntuwa kwata-kwata. Saboda a lokacin da kika ce na ga PTO fa a wurin, akwai buƙatar juya ko ka juya? Yawwa. Saboda haka cewa in gudana da kuɗi guda, wannan na sani waccan ba ta sani, wannan zargi ne. Yana da kyau kuma in hakan ne da gaske yana yi, to ya ji tsoron Allah ya gyara. In kuma zargi ne kike, ke ma ki ji tsoron Allah, Allah ya hana zargi. To ci gaba.
To mai rubuta takardai ina tunanin ɗaya ce, amma takardun kamar takardai ta gamin gambiza ce. To ita kuma mai wannan tambayar ita ma su biyu ne ga mijinsu. To amma a lokacin da yake ɗakin wata baya zuwa wajen wa'azi, sai ya kwanciyarsa. Idan kuma yana ɗakin ta, to baya tashi sallar asuba har sai ya kai ƙarfe 7. Ta iya ƙoƙarinta akan ya tashi sallah baya tashi.
To na farko wannan abin cewa idan ana waje kaza ba a zuwa wurin wa'azi, gaskiyar magana a ji tsoron Allah kuma a saurari wani karatu yana nan da muka yi sunan shi mahaƙurci mawadaci, yana nan ya kamata mutane su neme shi wurin waɗannan masu kwamfuta. Na farko akwai rishin ƙwarewa ga su kansu mata, su kuma su nemi hattara maza da hattara mata. Don wani abun sai ke ta zuwa ga malamai ana maki lahaula kuma laihinki ne. Ai akwai matar da in ka zo wurinta bimbini da tashin tashina da za ta ɗauko shi zai sa dole ka bar ɗakin, saboda ba ta iya bayanan da za ta ɗauki hankalinka ba. Kana shigowa ta ce ran nan da za ka yi ta ɗaki na ya kace? Eh? To kaga tun da aka gaya ma wannan, kai kuma tsakaninka ga Allah kaga wurin zama? Baka ga wurin zama ba. Amma akwai matan da abin da suke nema ma na yadda za su yi kawai su jawo hankalin mazajensu ne. Abin da baka sawo ba ma kana iya tadda an dafa shi ko an soya shi an balbaɗa mai yaji, jira ake kawai ka zo.
Dan ka zo a ɗauko ma labaru, in ma akwai wani abu da ya ɓato ma rai ka zo, to in ka zo sai ta san yadda ta kwantar maka da hankali. Saboda haka ke da ake barin ɗakin ki, kalmar farko tukun ki tambayi kanki da kanki. Sannan wannan karatun tunan guda biyu ku neme su, idan laihin naki ne insha Allah za ki gyara, in ma kuma laihin shi ne zai gyara. Ku nemi mahaƙurci mawadaci ɗin nan da shi da hattara maza da hattara mata, ku saurare su da kyau, duk wanda yake da kuskure a cikin insha Allah zai gyara. To yaya?
Wata tambaya.
Eh na'am, wannan an karanta shi cikin allazina wala salatin da'imuna. Ci gaba.
Ya ce malam, me hukuncin mutumin da ke yin azumi kuma baya sallah?
Eh, wannan na farko lada azumin shi da lada sallah shi, shi zunubin rishin yin sallah komi ya sai ya kai shi wuta, ba azumi ba. Komi kai duniya in dai akwai rishin sallah, ba wai rishin sallah ba ma kwata-kwata, tsallake wata sallah kawai da ganganci, a ce kayi azhar kai la'asar kai magariba isha'i ce baka yi ba, to in dai da gangan ne dalilin haka yana iya sa ka rasa aljanna, duk ibada da kai kwata-kwata ta lalace. Yanzu muka karanta fa Allah zina ma ala salatihim, sai ya ce mi da'imuna, dawwama ake akan sallah. Saboda haka Allah ce wa innaha lakabiratu.
Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in.
Aka ce ita sallah mai girma ce ga masu tsoron Allah. Duk mai jin tsoron Allah yana ganin girman sallah. Da ya ƙi da in ka ce ka mance sallah, to kai ya nuna baka damu da musulunci ba kwata-kwata. Kana mance cin abinci? Akwai wanda zai ce ka na tuno tun shekaran jiya ashe rabona da abinci. Akwai shi? Zai yiwu? Bai yiwuwa. Saboda haka wajibi ne ita ma sallah ba a wasa da ita. Hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitina. Saboda haka ba a wasa da sallah. To yaya?
Sai wata tambaya. Ya ce malam, ina tambaya akan yadda malamai suka ce. Malamai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba ganin wata ba sai dai a gaya mashi an gani. Shin wannan magana haka take?
To malaman kaɗan masu ƙari kaɗan, ai mun karanta littattafan nasu, ba su ce bai taɓa ganin wata ba, an ce ya taɓa gani sau ɗaya. To kuma wannan ba gaskiya ba ne. Duk wanda ka ji an ce bai taɓa ganin wata ba sai sau ɗaya, to dai in yana isowa duniya ya makamci. Ai ita a shi ganin wata, ai a su abin da suka ce, ai shi watan da kake gani na Ramadana da yake fitowa, ai ba shekara ɗaya shi manzon Allah ya da suka rubuta a tarihin, ba wata ba so guda ya azumi ba, ai watannin daban-daban ne. Iya Makka Madina ma kawai shekara shi nawa aka ce? Shekara shi 13 ko 12 da ɗan wani abu. Ai ya rayu ne shekara 63 kamar yadda su suka rubuta mata. Ka je ka duba Khulasatu Nurul Yaqin, nan ne tarihin manzon Allah yake komi da komi wanda su suka karanta. Suka ce shekara shi 63, ya shekara 40 sannan aka bashi annabci. Cikin 63 an cire 40, saura nawa? Saura 23. Sai yayi shekara 10 a garin Makka kafin a kore shi. Ba ha Ƙur'ani ba ne, tarihi ne. Ba aya, kakka sake ka tambayan aya, wallahi kakka tambayan ba ta. To sai kuma ya je shekara 13 a garin Madina. A haɗa mani 63. To a ce duk yawan shekarun nan so ɗaya ya taɓa ganin watan Ramadana? Shi kan shi a cikin watan Ramadanan ko kana da yanar ido ka gan shi so 20. Ko ba haka ba? Zai girma. Kuma cikin bayanin ba su yi magana cewa kallon harko ba. Saboda haka na farko, duk inda mumini yake ya yadda cewa shi azumin Ramadana ana azumi ne da ganin wata ba da jin labarin wata ba. Duk wannan share fagen da ake yi so ake a karya ma azumi. Shi yasa aka ɗauko bayanin, ai dan a san yadda aka karya ma azumi ne. Sai a ce to bari shi kenan, sai a baka labari. Kuma yanzu muna nan da yan izalar da izalar suke, amma wallahi batun azumi ba su yadda sai sun gani.
Suna nan jingim, ko nan garin na san su, wanda su 'yan abutun izala ne. Akwai 'yan abutun ɗariƙa wanda su ma duk surutun za a ba su yadda sai sun ga wata ido da ido. Kuma duk wannan ganin watan da ake magana, duk mai hankali, duk mai hankali, ko ba ƙur'ani zalla kake yi ba, ka san ƙarya ake, ba ganin watan ake ba. A'a, to abinda za a yi shawara a ce ko dai a ƙara ɗaya, sai a yi shawara ka ji an ce to a ƙara ɗaya. Yanzu magana da ake, kaga wannan watan, to yanzu Ramadan da zai kama, da an ƙara wannan za a rubuta shi ga kalanda, ƙa'ida wannan ranar zai kama a rubuce ne. Saboda haka a musulunci mumini bari zai yaga wata ko gani na haƙiƙanin wanda ka yarda da shi. Ba za ka ce lallai sai ka gan shi da idonka ba. A'a, akwai amincewa ai. Fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi allazi itmina amanatahu wal yattaqillaha rabbahu. Akwai aminci na gaskiya. Yanzu shikenan sai Malam Salihu ya ce man ya ga wata, shikenan. Ko ni na ce mashi na ga watan nan, shikenan magana ta kare. Ko cikin masu imani da muke tare da su wane ya ce man ya ga wata, ta kare. Amma yanzu in zaka miƙe wannan watan da ake labari na cewa an gani, an gani, an ganin nan, ka miƙe nan Najeriya ka ce so nake a gwada min wanda ya gan shi tsakani ne ga Allah. Kuma duk inda ake cewa an ga wata, ba a cewa wane ya gani, cewa za an gan shi Katsina. To duk mutanen Katsina wa ke bai da suna? To a faɗa mana a ce wane na gidan wane wanda wance ta haifa ya gan shi. Ai nan unguwar duk an san shi, dole za a je gidan shi a ce wane kai ka gan shi. To amma ana iya cewa an gan shi nan Katsina Ƙofar Sauri, shikenan. To gaskiyar magana mu yi hatara, addini ya wuce abin wasa. To akwai sauran tambaya?
Sai tambayarsa ta ƙarshe.
Tambayar mu ta ƙarshe kenan ko? To me ta ce?
Tambayar shi ta ƙarshe ce kuma waɗansu malamai sun ce ba sallar gawa a cikin Alƙur'ani, to ina aka ganta?
A'a, akwai ta cikin Ƙur'ani mana. Har Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana munafuki ba a yi mashi sallai sai mumini. Ya ce wala tusalli ala ahadin.
ولا تصلي على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Kaji, ashe sai bayan an yi sallai ma za a tai kabarin kenan. Kaji sunan kabari fa Qur'ani. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Saboda haka sai aka ce munafiki ba a yi mai sallah. Ya gwada wa ake mawa? Mumini shi ake mawa. Sai aka ce shi munafiki wala taqum ala qabrihi, kan ma ka miƙe kabarin shi kai mashi addu'a. Da haka ashe daidai ne shi mumini bayan an gama sallah, an gama kai shi gawa, an kabari an rufe shi, to a tashi kuma a buɗe hannu a yi mashi addu'a, Allah ya yafe mashi, Allah ya kaza, Allah ya kaza, har ma ya faɗi abin da za a karanta a wurin, ya gaya mana wallazina ja'u min ba'dihim.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Madalla.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
To kun ji abin da ake sallar gawar da shi. Haka Allah ya ce a yi. Muna fata Allah shi taimake mu. Saboda haka da kaji ana cewa ba a addu'a ga gawa ko ba a kaza, izala ce, izala ce. Amma shi Allah ga abin da ya ce. Muna fata Allah ka ƙara mana taimako. Ai.